Kafin a yi muna shan wahala gaskiya wurin samun abun hawa. Amma yanzu samun wannan gada, alhamdulillahi, mun samu sauƙi sosai gurin zuwa makaranta.
To yadda za mu kwatanta wannan aikin da kuma yanzu matsayin da muke ciki shine kamar a ce mutum ne a cikin rijiya kuma a rufe rijiyan. Daga baya a zo a buɗe a ciro shi waje. Kaga yadda yake ka ɗauki kansa da a ciki da yadda yake yanzu kuma zai ga kamar ya fito lokacin ne ya fito har fara wata sabuwar rayuwa.
Na tsawon shekaru, al'ummar Hayin Misau na fama da zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa da ya lalata dubban gidaje, har ma yakan janyo asarar rayuka a wasu lokutan. Matsalar ta jawo jama'ar ba sa iya fita daga yankinsu zuwa wani yanki, a saboda matsalar wawakeken kwarin da rashin gada. Kuma a lokuta da yawa, mutum yana ji yana gani ba zai iya fitowa daga gida ko komawa gidan ba idan aka yi ruwan sama a lokacin damuna. Tsawon shekaru jama'ar yankin suna ta fafutukar samun gada, amma sai a gwamnatin Muhammadu Inuwa Yahaya ne aka ware kuɗi sama da naira biliyan 2 domin yin gada da kuma aikin ɗaura kwari a yankin da ke wajen birnin Gombe. Wasu al'ummar yankin na Hayin Misau sun shaidawa WTV yadda aikin gadar ya sauƙaƙa musu rayuwarsu ta yau da kullum.
Wato yadda za mu kwatanta wannan aikin da kuma yanzu matsayin da muke ciki shine kamar a ce mutum ne a cikin rijiya kuma a rufe rijiyan. Daga baya a zo a buɗe a ciro shi waje. Kaga yadda yake ka ɗauki kansa da a ciki da yadda yake yanzu kuma zai ga kamar ya fito lokacin ne ya fito har fara wata sabuwar rayuwa. Wannan aiki da ake mana, na farko dai ya haɗa mu da 'yan uwanmu. Na biyu, ya cire mu daga shakku wajen cewa idan ka dawo daga duk inda zaka dawo, zaka isa muhallinka lafiya. Wadda da ba haka ba ne. Ko ka je ka shiga ruwa, sakamakon shiga ruwan nan wajen tsallakawa a dawo gida ya tafi da mutane da yawa. To yanzu kuma babu gaskiya, alhamdulillah. Kuma muna ƙara addu'a ma duk wani wanda yake da hannu wajen wannan aikin da cire mu a cikin wannan ƙangin da aka yi na tafiye-tafiyen gidajenmu da kuma ainihin rayuka da kuma sauƙin rayuwa da ya kawo mana. Oh, wannan gada muna addu'a Ubangijin Allah ya taimaka ma duk wanda ya sa aka yi mana wannan aikin da kuma duk wanda zai kawo mana wani ɗauki kwatankwacin wannan, don muna da wasu ayyuka ɗin wanda muke buƙata a yi a wannan anguwa tamu, ba iya wannan gadan ba kawai, a abin da ya shafi ambaliyar ruwa, don muna buƙatan a ɗaure mana kwarin ma gaba ɗaya. Yawwa, to yanzu dai alhamdulillah, tunda an zo an fara wannan, insha Allah wancan ma muna sa rai in Allah da za a zo a yi.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah kuma mun gode wa da suke agaza mana game da al'amari na wannan anguwa. Allah Ubangiji, Allah ya ƙara mana buɗi, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Amma abubuwan da muke gani mu yanzu muna ga alhamdulillah. Don da kana ganin gidanka, in ka dawo ba dama ka iso gidanka. Amma na yanzu har mu yi bacci, har garin Allah ya waye, abun hawa baya yankewa a anguwa. Alhamdulillah, an samu ci gaba, an samu buɗi, kuma an samu ci gaban arziki da al'umma. Muna addu'a ga mutanenmu da suka mana sanadin wannan al'amari kuma da wanda suke mana za su yi mana sanadi nan gaba. Allah ya ƙara mana albarka.
Matsalar ba iya harkokin zirga-zirgar yau da kullum ta shafa ba, domin hatta ɗalibai ma sun sha fama a baya. Kasancewar dole sai sun yi zagaye kafin su samu abin hawa na zuwa makaranta, inda a wasu lokutan suke haƙura da zuwa makarantar kacokam saboda rashin hanya. Amma dai a yanzu kam sun ce ko da rufe ido suna iya bin gadar da Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya gina musu, kuma ba sa fashin zuwa makaranta a dalilin rashin hanya.
Mu dai gaskiya ba abun da za mu ce a dalilin wannan gada da aka mana, sai dai Allah ya ƙara sakawa gwamna, saboda mu ya sauƙaƙa mana ne wajen samun abun hawa da wuri. In mutum kamar ya yi latti yana son zai je makaranta, eh to da mu iya gaskiya muna fitowa muke samun abun hawa gaskiya, ba kamar da ba da sai mun je bakin babban titi kafin mu samu abun hawa. A gaskiya dai wannan gadan gaskiya ta taimaka mana mu ma, ga 'yan homa ma duk suna zuwa suna wucewa. Da kafin ka samu nafe sai ka je bakin babban hanya. Eh to mu kuma yanzu muna iya samun abun hawa a cikin sauƙi insha Allah.
Eh to, kafin mu samu wannan gadan muna shan wahala gun samun abun hawa zuwa makaranta. In za mu wuce mukan sha wahala, sai mun yi zagaye madadin mu bi nan, babu wannan a nan, sai mu yi zagaye mu bi can, babu, ba a yi gadan ba. Kafin a yi muna shan wahala gaskiya wurin samun abun hawa. Amma yanzu samun wannan gada, alhamdulillahi, mun samu sauƙi sosai gurin zuwa makaranta.
Ga ababen hawa suna wucewa. A da a baya kafin a yi wannan sai mun yi zagaye, amma da Allah ya kawo mana sauƙi, gwamnatin wannan jiha Muhammadu Inuwa Yahaya aka mana wannan, sai ya kasance mun samu sauƙin tafiya, madadin mu sha wahala sai ya kasance muna bin nan.
Muna godiya.
To muna godiya da wannan titi da aka mana, gada da aka mana.
Dama dai gwamnatin jihar Gombe ta yi alkawarin kammala aikin gada da ɗaure kwari na sama da naira biliyan 2 kafin damunar bana, kuma a yanzu haka an gama aikin har ma ana ci gaba da morar gadar.
Mafi yawancin al'umma na wannan yankin na Hayin Misau suna ci gaba da nuna jin daɗinsu game da wannan gada da gwamnatin jihar Gombe take musu, wanda suka ce ya sauƙaƙa rayuwarsu, kuma abu ne da dama suka jima suna fatan a yi musu amma ba a samu aka yi musu ba gwamnatocin da suka gabata, sai a wannan gwamnati ta Muhammadu Inuwa Yahaya suka samu aka yi musu. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.